Yarinya ce ta gama makarantar sakandare, ta balaga, ta cika, lafiyanta lau, tana sha'awan aure. Mijin aure kuma ya zo zai aure ta, uwar ta ce ba za ta yi aure ba sai ta je university. Sai uban ya ce a'a, idan ta yi aure ba za ta je university ba. Ya ce ni dai ba za ta yi aure ba sai ta je university. Ba yadda uban bai yi ba, ita kuma ta ja ta ce ‘'yata fa ba za ta yi aure ba sai ta je university. Yaya ta gama secondary school, shekarunta bai wuce 20 ba ko 18 ba, a ce za a aurar da ita. To uban kuma sai ya shiru ya bata. Aka haɗa kuɗi, yarinya ta tafi university ta kama karatu. Wata ran yana zaune a gida kawai sai ce kai, bari ya je university nan ya ga ya yarinyar nan take. Dama can hankalinsa bai kwanta da tafiyar ta university ba. Yana shigowa university ya ce shine baban wance wance kaza. Aka ce okay, tana department kaza, ya je gurin. Aka ce eh, suna da guri karatun su kaza, ya je gurin. Aka ce a lecture su sai an jima, amma yanzu tana ɗakin ta, irin ɗakunan da 'yan makaranta suke kwana ɗin nan. Yana zuwa sai ya samu wata, sai ta ce to ga ɗakin ƴarka. Ya buga ƙofa sai ya ji shiru. Sai ta ce mata bata, sai ya ce wa yarinyar bata nan, sai ce a tana ciki, tana cikin ɗakin. Yarinyar ta tabbatar mata tana ciki. Uban ya ga ya daɗe yana bugun ƙofa yana tsaye, yarinya bata saurare shi ba, ita bata san ubanta ba ne ba, ta ɗauka wani ne ke buga ko wata ce ke buga mata ƙofa. To tunda wannan yarinya ta tabbatar wa uban ɗakin ƴarka kenan kuma nan take, kawai sai ya buga ƙofar da ƙafa. Yana buga ƙofa sai ta ga ga wani ƙato yana kwance a kanta, daga siket sai siket a jikinta, ba komai. Shi ma yana tuɓe haka ya same su. Yana kallon uban, ita ma tana kallo, sai ya razana ya ce a'a, kama hanyar kaka tafi. Sai ya kama hanyar, sai ya sassa kayan sai ya tafi. Uban yana kallon sa. Ita kuma ta zo za ta ɗauki kayanta ta sa, ya ce a'a, yadda kike nan zo ki shiga moto. Haka ya sa ta a moto, daga ita sai siket, ga ruwan maniyyi a jikinta ko ina. Ya sa ta daga nan mota kawai bai tsaya ba sai gida. Yana hol, matarsa ta buɗe ƙofa, ga mai gidan ya dawo. Tana buɗe mai ƙofa sai ta ga ga ta tsirara, jiki a zube da jiki a lalace, daga yar siket haka sai haka. Yace mai wannan? Yace mata university kenan.
Gaskiya ne.
University da kika ce ba za ta yi aure ba sai ta university, gata. Na same ta wani yana kanta a gabana ya sa tufafi, ita kuma gata yanzu a gaban ki ne za ta sa tufafi. Da breziyanta da riganta da siket ɗinta da ɗan kwalinta da sarkanta da ɗan kunninta duk da ta cire ta aje yana kan gadon. Haka uban ya zo da ita a gaban uwar. Uwa ta tsaya shiru, ya ce to ga university yarki kenan.
Gaskiya.
Ya kama hanya ya fita waje, baƙin ciki kamar ya kashe kansa. Ita kanta uwar ta rasa me za ta faɗa, yarinya ma ta rasa me za ta faɗa. Ta je ta yi haka a makaranta, ana karatu a aji, wani yana tare da ita akan gado. Amma an tashi za ta dawo gida, ta sa riga, ta sa zani, ta sa hijabi, har da niqabin rufe fuska, amma na munafurci. Kai wanda ka ganta da hijabi na niqabi, ai kaga alama mai tsoron Allah ce. Ashe kuma wata ce can daban. To Allah ya ce ku kare ƴaƴanku daga zamowa ƴan wuta. Mai wannan halin idan bata tuba ba ƴar wuta ce. Namiji ma idan bai tuba ba ɗan wuta ne. Yaran nan su yi makaranta su ma kai gaba da university in ana iya kai su ne, in kuma suna iya ɗaukan karatu. Amma aure shine martaba farko na ɗiya mace. Komai karatunta, komai gatanta, komai kyawunta, duk abin da mace take da shi, in dai ba ta da miji ita ragagga ce. Amma in tana da miji ta cika. To wajen mijin nan kuma a yi la'akari da addini da aƙida da kyawun hali da lafiyan jiki. Idan Allah ya kawo wannan tunanin cewa ai gidan haya ne zai kai ta, ana jira mai gidan kansa. Mai gidan kansa Allah ba zai jarrabe shi ya sai da gidan ya koma gidan haya ba? Abu ne na Ubangiji. A daina gudun mutum wai don bayi da kuɗi alhali yana da nagarta.
Ba. Wanda ya je ya sadu da dabba yana cikin fushin Allah. Wanda ya sadu da dabba mai hukuncinsa? Wa nakihul ummi, da wanda ya je yana saduwa da uwa, wabnataha, da yarta. Wannan kazanta ma ana yin ta. Mutum ya sadu da uwa sannan ya sadu da wa? Da ya. Ana yi. Ana yi. Ni na taba, an taba yin kes din kwana lo shekarun baya. Uwar yana saduwa da uwar sannan yana saduwa da wa? Yana zina da uwar, yana zina da yar. Wannan wace irin kazanta ce? Wace irin shashanci ne? Wace irin dabbanci ne? Mutum ya yi zina da uwa, ya yi zina da kuma wa? Ya. La haula wala quwwata illa billah. To ai wannan ko a dabbobi ma wannan yana ƙarshen dabba. An bayanci abin da kyau? To mutane yanzu kwakwalansu ya mutu, zukatansu sun mutu.
Imani yayi ƙaura daga cikin ransu, suna aikata duk abin da suka ga dama. Wallahi wannan abin da ka ji ana faɗa, wallahi duk akwai masu yin su. Ya nemi ya nemi wa uwa tir, Allah ya kiyaye. Wana kihu yadihi illa an yatubu, da wanda yake auren hannunsa shi ba ya tuba. Wato masu istimna'i ko su ne masu auren hannu. Ka je TikTok, ka je ka gwada yin magana, ka ce duk wanda bai tuba ba wuta zai je. Zaka je ne ya ba kuma ya ce shi ba zai iya daina ba, wallahi ya jarabtu. Don ba za ka daina ba, in baka daina da Allah ba, zan gaya maka wasu dalilan da zai sa dole ka daina. A gane? Ina fada ai. Na farko, kana so ka yi aure nan gaba? Eh, amsa eh ko? To ka daina. Dan ba karamin sa'a za ka yi ba, kana wannan abin ka zama addicted. Kuma ka yi aure gaban ka ya ringa tashi, zai daina tashi kwata-kwata, ba za ka yi gwamsar da matanka ba. Haka za ka koma kaman mace, abin zai koma kaman yadi, zai zama ba ta da wani amfani sai dai fitsari. Saboda ni na san wanda wannan lalurar ta kama shi, ni na san shekara ɗaya bai iya taɓa saduwa da matar shi ba, bai gane haka ba sai da ya aura. In ya zo zai kwanta da matar shi, ina ba za ta tashi ba. Ya ce matsala ce ya ɗauka tun shekaru da yawa yake fama da istimnai, ya kashe gaban, ya riga ya ci rabon shi ko? Ba shi kenan ba? A shi kenan salame. Wannan ita ce matsala. Ka bari, ka bari, tana damejin ƙwaƙwalwa. A ina wanda ya ce to ai da in je in zina fa, a duka kaka yi, shine abin da muke so mu gaya maka. Kar ka yi zinan, karkawa, kar ka yi istimna, duka zai cutar da kai. Ka nemi hanyar da za ka yi wa aure kawai. Ka kame kanka daga mata, ka kulle idanu, ka daina kallon mata, ka samu sauƙi. Ka shagaltar da kanka da karatun Qur'an da zikiri, zaka waye gari ka ji. Da ka ji abubuwan da yake, ka dinga istighfari da yawan zikiri. Wala shedan ne dama. Ha ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shedan ne ke maka alƙawarin talauci kuma sannan ya umurce ka dawa da alfasha. Wanda yake auren hannunsa shi ma yana cikin matsala. Rabu da duk wanda zai ce maka lalura ce, lalura, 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 lalura. Allah ya kiyaye. Amma kar ka yi zina, eh, kar ka yi zina, kuma kar ka yi. Ka yi ƙoƙari ka zamanto ka kame kanka, Allah zai wadata ka, za ka yi aure insha Allah. Za ka samu kuma mace ta ƙwarai. Shi yasa za ga da yawa yau maza sai ga suna zuwa suna shan maganin ƙarfin maza ko? Ta ai sun gama lalata ka, sun gama kashe lafiyansu ne. Wani ba zai duk dare in zai sadu da matan shi sai ya ɗauko magani ya sha. Ka ji ba sai ka ce janareto. Janareto ne ba za ka iya tada ita ba sai ka zuba mai ko wai shi ma yanzu ya zuba mai. Kai? To ba an tashi aiki ba? Kuma janareton ma an mata full tank ai sai an dan ƙara, sai an dan jima ko to shi duk saduwa an zai da matarsa sai ya sha maganin ƙarfin maza. Duk inda ga sunan sun cika mana gari ga maganin ƙarfin maza. Wannan kuna magana da ragagen mazaje marasa lafiya ne. Wanda yake da lafiya ne yake buƙatar maganin wa. Bayan mu manzon Allah ya gaya mana abubuwan da za mu ga abubuwa da yawa, ga fruit, ga kankana, ga abarba. Me za ka yi da maganin maza? Basir ya gama da kai, sanyi ya gama da kai, istimna'i ya gama da kai, kana ta neman magani, kana zuwa kana ta daldala. Wata rana a yi rashin sa'a ta miƙe ta ki kwanciya. Ba na samu ba. Akwai wanda zai da sati bai fita gida ba. Ya je ya sha ta mai uba gaya maka ta ki kwanciya, aka yi ta bala'i. A kuma kai fara yawo da babbar riga. To ba da suke shi ba, bala'i ya yi bala'i. Idan kuma aka yi rashin sa'a ba sai ya zama to kuma idan jini ya balle maka za a gane karatun. Saboda idan ka je ka sha ta ma oba tana ƙara gudun jini ne a gaba. To wannan sai sa ka samu heart attack ko kuma jini ya balle a gabanka. Shikenan sai ka je ka yi ajalin kanka. Wala duk ku rabu da wannan shirman. Ku je ku nemi kankana, ku nemi abubuwa na wanda zai, ko likitoci kake tambaya za su gaya maka. Daga cikin sirrin samun lafiyanka akwai yawan fita exercise. Wala da muna kana yawan fita kai ma muna dan haɗuwa da kai a hanya. Akwai shan fruit, ka dinga kuma yawan shan ruwa. Wa'annan su ne lafiyanka a wajen iyali. Amma duk abin da zaka je kana ta hayaniya ko ka je ka gama hayaniya ka za ka kashe kanka a banza a hofi ne. Ko ba haka ba? Kullum kana Islamic chemist, da Allah ba ni magani kaza, ba duk wa'annan shirme ne.
Ku kame kanku. In ka biye wa matan nan, to kai ma za ka gane kuranka. An fahimta? Ba laifi ka nemi magani in baka da lafiya ta sanyi, ka sha maganin sanyi da sauransu ko? Wannan ba laifi. So amma asalin inda maganin yake, je ka nemi fruit kuma ka ringa yawan fita exercise. An gama kawai mala. Lahiya za ka je ka kamar namijin doki. Wannan ita ce karatun. To kira mana, bismillah. Za ka je kira. Sai mu ƙara sako.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Wa ruya adaban min a'mali qaumin Lut, daga cikin arwaitociya daga cikin ayyukan mutanen Lut akwai Allaibu bin Nardi, akwai wato yin amfani da karta. An san karta ai ko? To wannan yana daga cikin ayyukan mutanen Lut. So da amfani da karta baya daga cikin ayyuka da musulunci ya yarda da shi. Haka duk mai amfani da shi yana yin haramci. Wal musabaqati bil hammam, bil hamam ko? Wato da yin rige-rige da tantabara, wa ta amfani da tantabara ana sa su su rige-rige. Sannan wal muharashati bayna kilab, da amfani da karnuka wajen hada su kaman fada ko kuma wani abu makamancin wannan, yana ɗaya daga cikin ɗabi'unsu. Wal munadahati bainal kibash kubash wal manaqira bidiyu ko da sanya rago su ringa karo da junansu. Kun gane yadda ake ɗin nan? Wani game ne shi ma da mutanen Lot suke yin shi. Duka za ga kuma yanzu ana yin su, za ga hatta a media ana nunawa. Wal munaqaratu bidiyuk, da amfani da zakaru su ma su dinga yin caccakan junansu. Zakarar da ta kaya da ɗaya sai ɗaya ci gasa. Wa dukhulul hamma bila mi'zari, da shiga bayi babu gyaftu, ba so ka shiga bayi kai tsaye tsirara. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un mutanen Lot, shine shiga bayi babu wa.